Ma'anar faɗin Ubangiji?
ووجدك ضالا فهدى.
Subhanallah. A cikin Alam Nashrah ba? Wa wajadaka dallan fahada. Yasa tafsiri fa ba kowa ne ya iya shi ba, malam. Kurin dan ka iya larabci sai ka fassara littafin Allah? Kurin dan ka iya larabci sai kai magana akan hadisin Annabi? Kurin dan kana jin ka san baki sai a jawo maka aya ka fassara? Yanzu me ma'ana faɗin Ubangiji da ya ce wa wajadaka dallan? Wannan kalma ta dallu, me ake nufi da ita a janabin manzon Allah? In ka ji an ce dalla, ai ya ɓata kenan ko? Addallu kuma ɓatacce kenan, ko ba haka ba? Addal ɓataccen mutum, dalla ya ɓata. Ga kuma shi halarar zati tana cewa wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum ma gawa. Wannan ƙasaitaccen bawan da kuke tare da shi bai taɓa ɓata ba, bai taɓa ratsewa tafarki na ba. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, kai ba ma aikin batan ba, ya faɗi kalma harafi ɗaya wanda ba ni na umarce shi ya faɗa ba, bai taɓa yi ba. Allah ce in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da ka ji annabi ya faɗa, Allah ya ce ni na faɗa abu. Duk abin da ya faɗa ni ne na faɗa, wahayi ne, ni na gaya mar. Hadisi wahayi ne, shi komai nasa wahayi ne. To yanzu ga wata sura da take da wani mashhadi na annabi da ba a taɓa ganin ƙasaitar wani bawa da yake da wannan ba a duniya. Ba sunanta ma suratu sharhi ba? Eh? Alam nashrah, Rabbul Izzati ne ce alam nashrah laka sadrak. Wadduha ce ko? Suratu duha. Yawwa, wadduha. To malam, wadduha ai sirrin annabi ce. Kuma mashhadin da Allah ya nuna a jikin wadduha, akwai wani makhluki a duniya da haka ta taba kasancewa a kansa? Ba taba yi ba. Zuwa fa suke yi suna jin karatun annabi. Idan dare ya yi, in yana karatu, idan a gida zai yi, za su je su jingina a jikin katangar bayan gidansa, gidan Abu Lahab. Nan za su je su ai layi. Malam, in dare ya yi, ya tada kabbara, idan ya fara karatu, ji suke kamar za su mutu saboda daɗi. Su kwana suna ji. In aka ga ba a nan zai yi ba, sai a bi shi haramin Makka, Ka'aba, ya je ya yi ibadar a nan gurin. Su durƙufa a bayansa su dinga ji. Kowa ya rufe fuskarsa, suna jin karatu, suna jin zancen Ubangiji. To shine sun taru a gidan Abu Lahab, an taru a ji karatu, babu karatu. Yau bai yi wannan ƙira'a ba, gobe ma bai yi ba, jibi ma bai yi ba. Hankalinsu ya tashi. Su ne fa masu cewa a yi masa mummunan aiki fa. To shine ita wannan mata, mata Abu Lahab, ta ce ku daina taruwa, gaskiya an samu wata mushkila ne. Shine ta faɗa ta ce wadda ahu rabbuhu wa qalahu, ubangijinsa ya bashi, kuma yanzu babu soyayya tsakaninsa da ubangijinsa. Daka shi ma ya daina sallar, ya daina yin komai. Daka ku daina zuwa jin karatu. To shi kuwa mutum in ya gaya wa shugaba komai ƙanƙanta kalma, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko yau ɗin nan ne sai Allah ya maka magana. In kai masa kalami mai kyau, wallahi sai Allah ya ma magana. Sai dai kai ne ba za ka ji ba. Malam, a take Ba sai ga mala'ika Jibrilu ba. Allah ya ce wadduha, na rantse da lokacin walaha. In ji wa? In ji Allah. Ce ya shugaba, ina rantse maka da sirrin hasken duniya. Wallaili idza saja, ina rantse maka da duhu in ya makare duniya. Na rantse maka da girmana da buwayata. Ma wadda aka rabbuka wa makala. Wata mata mara mutunci ta zo ta kaga mun ƙarya, wai ta ce na bakka na kuma ba na son ka. Ƙarya take mun. Ni ban ce na bakka ba kuma ban ƙi ka ba.